To masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, sannunku da jimirin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci inda za mu dora daga inda muka tsaya. Muna tare da bazawari mai haƙuri, bazawari mai layi layi. To kuma kamar da aka sani, Baby Nice taku ce ta Kanawan Dabo, Asma'un Gujungu, Asma'un Bunkure, Asma'un Ringin, Asma'un Hadeja, Asma'un Jama'ar, Asma'un Bauchi ta Misau ta Giyaɗe, Asma'un Jos kwata ta yamma da Bauchi. To gani Allah ya ƙara kawo ni a daidai wannan lokaci inda kuma za mu ci gaba kamar yadda na faɗa muku. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ji ya bata waya. Bayan ya bata wayarsa ya yi sabuwar waya, sai ya ɗauko waya yana dudduba ta domin ya tura abubuwan da suka rage a ko a waya ka ko za ka tura, tunda tsohuwar waya ka ce kuma akwai abubuwan da kake da buƙata za ka tura. Kana duba wajen hotuna sai kai ki cibis da wannan hoton matan makociyar nan, kuma ka ganta a yanayin da bai kamata a ce ta turo da hotonta a wannan wayar ba. To me ya ci gaba da faruwa bayan ka ga wannan hoton?
Yau, assalamu alaikum.
Alaikum.
Yawwa, abinda na ci gaba da gani, to sai na duba date ɗin da aka yi hoton. Sai na ga hoton ma ai ba da wayar ita matata aka yi wayar ba. Aka yi hoton ba da hoton da wayan matan ne, tun daga shi na ga ta da aka turo. So sai na ga kuma kwanakin da na ce ta fita daga harkar ta, tunda na fuskanci matar kaman tana so ta dinga kawo labarin tsohuwar matata tana gaya mata. To shine na ce kawai ma ta fita daga harkar ta, sai dai an haɗa hanya a gaisa ko wani abu in ya ɗan faru a ji, amma babu wata yawa yanke.
alaƙa dai, amma
To ashe ita filin nan da na gaya mata na siya, ashe bin matar ta koma jikinta take so su haɗa alaƙa, saboda matar tana kawo mata irin cewa ai yana dukan matarsa, ai shi mayan cin taliya ne, ai shi mayan kaza ne, shi abincinsa kaza ne, kaza waye, tana ɗan faffaɗa dai. Ta ce ai matarsa ma ba haihuwa yake ba. Duk irin waɗannan zigar dai a baya ta ɗan mata.
Wayewa ba gashi kai ta
Yawa, to ta yi mata a baya. To bayan haka kuma wani ikon Allah da aka yi haihuwan ma na manta wani abu. To yarinyar ni dai kin ga dai baki ne, to ita ma kuma baka ce gaskiya. To amma duka ɓangaren iyayenta akwai farare sosai, babanmu shi ma Bafulatani ne, fari ne, amma yayyana duk farare ne wasu. To yarinyar sai ta zo, gaskiya ba abun alfahari ba, a unguwar ba a taɓa haihuwar ya mace mai kyanta ba.
Yarinya.
Eh, a unguwar nan sama da shekara 20 baya ma ni gaskiya a wannan unguwar. Yarinyar ta yi fari, ta yi kyau sosai. To amma a yanzu da nake gaya miki, saboda baki da hotunan da ake ɗora a waya ana tura wa mutane ana waye, yarinyar ta koma baka ita ma yanzu. To ya aka yi?
Ta koma
Yi, a ce baka ce, mu muna baƙaƙe, ya za ma haifi fara? To kin ga wancan abin da ya faru kuma sai ya shiga ci gaba da shiga zuciyata, amma Allah ya gani tunda nake ban taɓa zargin cewa ba 'yata bace. Tunda daga kaga wannan yarinyar, da kaga yarinyar nan ka ganni ka san 'yata ce.
Na gane.
To ban taɓa tunanin, ban taɓa ba wa shaiɗan dama ya samu wasu wasi ba.
Haka.
A kanta kawai 'yata ce kawai nake kallanta. To kuma ban taɓa tunanin cewa ko dan muna tare da ita tana neman wannan ko yana neman ta ba. Gaskiya ban kawo ba, amma dai ina tunanin kaman ko a baya akwai wata alaƙa ta banza da ta taɓa haɗa su. To amma duk da wannan sai ta ce za ta min rantsuwa da Ƙur'ani. Ta ɗauki Ƙur'ani ta rantse, ta ce idan ta taɓa mu'amala da wani, afuwan zan zo kan hoton. Ta ce in dai ta taɓa mu'amala da wani kafin aure da bayan ta aure, abin da nake zargin ta in dai ta taɓa yi, to Ƙur'anin nan ya ci ta. Ƙwayan nan ma idan ta san ma'anarta, to Ƙur'anin nan ya ci ta.
A to ya aka ta aka ganta a jakarta kuma?
To ta ce wallahi bata san ma'anarta ba, bata san wane ne ya sa mata a jaka ba.
Ah, to na rubuce-rubucen magungunan kuma fa na littafin ta na mas da kace ka ɗauka wannan ne ka ga
Na san irin rubutunta, rubutunta baya da kyau sosai.
To shi ma
Na ga na ciki yawanci kaman ƙwararru ne suke yi shi, ƙawaye ne gaskiya.
To ƙwaya amma ki su suka saka mata a cikin jaka kai ma dai.
To shi ne Na ce to yanzu a gidanku kin ga ai duk mata ne tsofaffi, waye ya san wannan ƙwayar dan Allah? Ta ce wallahi ita bata sani
To yanzu dai wannan duk bayan duban gaisuwa ne tsakanin kai da ita ne, kuma sai masu sauraro da za su ɗan yi alƙalanci ba mu ba ko?
To kin gaskiya ne. Sai kuma bayan haka sai na ce to yanzu hoton matan nan da na gani a wayarki, bayan na ce ku rabu da ita, bayan na ce alaƙa ta yanke tsakaninki da ita, tunda ke kanki kin san cewa kin ce munafuka ce. To me yasa na gani hoton nan? A ce kafin ma an ce mata me Me yasa na ga hoton?
Mm.
Cewa ne me alaƙar ki da wance? Sai ta ce me ka gani? Na ce a'a, ke dai kawai me alaƙar ki da ita? Tashin da juyawar da ta yi sai ta farka ta gani a tsaye a zaune.
Mm.
Me yasa baka yi bacci ba? Na ce a'a, kawai dai ina ɗan jin wa'azi ne. Ta ce to shikenan.
A lokacin da kake duba waya,
Nake tura abu, eh, sai ta juya ta tashi.
Ta farka kenan.
Yawwa, eh, sai ta farka, tana farka sai ta tashi. Ta ce me kake a tsaye a zaune? Na ce a kawai dai ina ɗan tuttura wasu abu ne a wayata, ina kuma jin wa'azi.
Mm.
Ta ce to shikenan. Za ta koma ta kwanta. Na ce a'a, yanzu wance tunda abin da na gani na kasa ma dannewa.
Mm.
Sai na ce wance me alaƙar ki da matan? Sai ta ce me ka gani? Na ce a kawai da tambayar ki ne. Sai ta ce hotunan nan ka gani ko? Na ce eh. Kawai ta koma ta ce faɗa min mana. Ta ce wallahi ba zan gaya ma ba sai mu je gun babata a gaban ta aiki sana'ar. Sai na ce to shikenan ba matsala. Kawai ni ma na gama ture-ture na kwanta. Tun daga nan dai ba zaman lafiya. In na zo gida,
To su hotunan na ji ka ce hotuna ne marasa kyau.
hotuna ne aka yi su a ƙauyen da ta tafi ƙauye ita waccan matar biki, da ƙannenta mata da su waye da kuma wanda take a cikin tsakar gida haka da ta dawo.
Mm. Mm. Mm.
Ba hijabi ba riga haka dai irin kawai 'yan riga dai ta ciki.
A'a. Kuma aka turo?
Yauwa, aka dinga ɗaukan hoto haka. To kin ga ya bayi da irin wancan labaran da suke yi take sai wani lokacin take gaya min cewa ma a baya sai na tuno da wasu maganganu da ita take gaya min matar ta.
A'a, kuma aka Mm.
Ta ce ita fa yanzu mijin wance, ta ce gaskiya munafiki ne. Ta ce me yasa ya zama munafiki? Ba na son da yake gaya min.
Mm.
Sai ce to abu na biyu tun da ka ce ba ka ban gaya ma ba, na biyu ita cewa ta yi ok maganganun da suke faruwa a waje nake jin wannan, to ita ma a gun matata na ji su bayan abota ne.
Mm. Mm.
Ta ce fa haka suke ce ma ai kai takura wance kake yi ma kaza da kaza waye da kaza. Kuma bayan ita wannan yanzu mijinta shi da ka gan shi abokin gaɗan nan take gaya min cewa wallahi shi sai wajen wata ɗaya ma bai kula ta ba.
Mm. Mm. To.
Sai na ce to ke me ya kawo wannan maganar a ciki? Ba ruwana da irin wannan magana. To kin ga ya bayi watakila irin waɗannan abubuwan da take ita tunda ta girma wannan matar tawa.
Mm.
To kin ga irin wannan ta san ai duk irin wannan hotunan mai bi zan iya gani tunda dai bai kamata ta saka ba ko.
Mm. Na gane, na gane.
To kuma duk lokacin da muka wuce, na wuce yawa duk lokacin da na wuce ta ƙofar gidansu tunda katanga ɗaya muke sai ta mun magana, ina kwana wane, ina wuni waye, kuma duk da irin shigar da bata dace ba.
Kamar wata talla ce haka a ɗan kasuwa. Mm. Kiran kasuwa. To. Ah, ana tallata maka.
To zan wuce, to zan wuce. To haka muke da ita. Sai na ce mata wance bai kamata. Ta ce a ita da tsohuwar matata ta fuskanci irin wannan maganganun da suke a unguwa duk suna yi, ni ma hisa suke ɗan gaya mun ko zan gaya musu.
Mm.
To sai ne dalilin wannan ne na sai to ta fita daga harkar ta. To kuma still sai na ga hotunan ta a waya, na ce wance na ce fa ki rabu da ita.
Na gane.
Kawai shikenan ta fara faɗa. To a ƙarshe sai take ce mun munafiki ne shi. Ok, da farko ta ce munafiki ne, na ce ta bar magana. Da ta ƙara dawo da magana sai na ce to gaya mun wance me yasa ya zama munafiki.
Mm. Mm.
Ashe wai ita zuwa ta yi gidan matar take tambayar ta wai da gaske ne na sai fili. To akan wannan ne shi kuma sai tunda akwai irin ladan su na la'ada da ban bashi ba, ban cika mai yanda ya kamata ba.
Mm. Mm.
To sai yake jin haushi. Ita da ta tambayi matar sai matarsa da ya shigo take cewa wai da gaske ne mijin wancan ya sai fili? Sai ya ce eh a'a. Sai ta ce to kawai bari in kirawo ta. To tunda shi ma ta fi ƙarfinsa a yanayin yanda zaman sa yake.
Mm. Ba dole tafi ƙarfinsa ba, ba labari.
Yauwa, to to kawai sai ta sa shi sai ta fita da kanta ta yi ta kira matata. Tana kira wata sai ta ce zo. Da shi da matata da matarsa suka tsaya. To bari in gaya miki mijinki ba shi da kirki. Filin nan da ya siya bai ba mu la'ada ba. Kaza ya ba mu, kuma filin ma asali ba nashi ba ne ba, na ɗan uwansa ne. Ya zo ya mai wayo muka shiga muka fita aka sai mai da filin nan, amma kin ga abin da ya ba mu kaza kaza. To daga ƙarshe sai ita matar tawa take cewa ok, a lokacin kin ga wannan magana shine ya gaya mun ita.
Mm.
Sakamakon abin da ya sa na ji ita da ta ce munafiki ne shi.
Shi ne take baka labari.
Eh, sai nake cewa me yasa ya zama munafiki? Sai ta ce ai ta ji yana ba wani labari a waje cewa wai ka sai fili kuma baka ba su lada ba.
Mm. Mm.
Ita kuma sai ta zo ta dawo cikin gida bayan ta fito daga bayan gida sai take cewa wane fa duk inda kuke da shi ashe munafiki ne har zai ka sai abu ya zo yana gaya wasu.
Mm.
Sai na ce to ke haka kika ji? Ta ce eh wallahi. Shi kuma sai na je na tare shi a titi.
Mm.
Na ce wane tsakaninka da Allah ya za mai magana da kai har ka je ka gaya matarka? Har magana ta zo gun matata ce to tsaya ka ji. Duk lokacin da ka fita gurin aiki matarka tana fita kuma tana shigowa gidan, ni ba na son ta dinga zuwa.
To. Mm.
To ba abin da ya sa ban gaya maka ba saboda ba na son haɗa rigima. Kuma ita zo ta tambaye ni cewa wai da gaske ne ka sai fili? Iya faɗa haka kawai na ce to shikenan a rufe maganar. Na gano ita ta kai kanta ta je ta ce dan ta ji labari.
Mm. Mm. Ta gano labari.
To sai mu koma ita babanta sai ya ce ai su masu zafi ne.
Mm.
Don haka kawai yarinyar nan ni na yi ƙoƙarin in ci mutuncinta kuma na ma ci mutuncin nata. Don haka shikenan abin da na yi mata Allah ya mun. Kawai na kaɗa kai na ce to baba tunda kuma iyaye ne kun haife ni, tunda kun haifi wadda na aura, kun ga kun zama iyayena ko ina so ko ba na so.
To. Mm.
To yana ba zan ɓata iyayena ba to kuma ba na son ɓata muku.
Mm.
To don haka kawai wance na haƙura da ita. Kawai kawai kowa Allah ya bashi rabonsa. Kawai na kama hanya na.
Shi wannan saki na nawa ka mata kenan?
Saki na biyu kenan.
Na biyu.
Eh.
Mm.
Saki na biyu na zo gida ni ma abin kuma bai wani damun ba.
Mm.
Tunda na ga masifun da ake ciki sun yi yawa.
Kawai shi yawwa, daga wannan sai wannan.
Daga wannan sai wannan.
Na ce shi kaɗai ne wanda na taɓa yin aure, in haka ma aure yake ai da ba a yi ba kenan. Amma sai nake kallon cewa hanya ce wadda ake samun ɗan adam tsaftatacce.
Haka.
To dole sai an yi haƙuri, daman ƙalubale ne da yawwa.
Jarabawa.
To sai na ga ai meye ma mutum zai faɗa haka, kamar ma yana so ya kauce hanya ne. Sai kawai na ci gaba da ba kaina haƙuri, nake haƙurƙurtar da kaina, kuma Allah da ikonsa ba na gaya iyayena matsalar da take faruwa tsakanin da ita ma.
Na gane duk wannan abun.
Duk wannan abun ba na gaya.
Duk baka faɗa ba. Kawai sai dai su can ta ɓangaren su da za a yi tunda a waje kuke harkokinku.
Wallahi ba. Sai dai su kawai da al'ummar gari. Kuma inda dan tani ne ma al'ummar garin ma ba za su ji ba.
Na gane.
To su matan nasu suke wannan. Kuma ashe dalilin duk da ake yin wannan dalilin ban yi auren dangi ba, ban aure 'yan unguwa ba, duk matan da nake aura 'yan wajen unguwata ne.
Mm. Mm.
To kuma da asali akwai abin da na manta ban faɗa ba a farkon shirin.
Eh.
Ina yin lesson a unguwarmu.
Na gane.
To kuma 'yan mata da samari haka dai ina yi musu. To a irin irin na boko na boko.
Lesson na me, na boko ko na Arabic? Mm.
To haka English nake ɗan yi musu, duk da dai ba malamin English ba ne, tunda dai irin private school mutum ya ɗan yi zai ɗan iya turanci fiye da wanda dai ba su je haka.
Mm. Na gane, to shine sai kake ɗan na gane.
To shine nake ɗan yi musu haka lesson na English haka.
Mm.
To a irin wannan ne ma wasu ke nuna min irin suna so na yara haka, to da shauransu, tunda ni ma a lokacin ba babba ba ne sosai.
Mm. Mm.
To shine da bayan mun yi aure sai wasu daga cikinsu su dinga cewa ai kai ka je ka auri wata ƙazama, wata baƙa, wata ƙwailawa ce. To da duk irin waɗannan abubuwan ashe wai duk yana bayuwa akan su suna so na ne wasu daga ciki, kuma na nuna irin kaman wasu a waje sun fi su bin wasu unguwan nan.
Mm. Na fahimta.
To duk shine dai abin da yake kawo wannan matsalolin. To daga baya bayan an yi saki na biyun nan sai yarinya kawai ta gaya babansu cewa wai kayan lefenta ma gaba ɗaya na kwashe su na siyar. Sai na ce to shikenan. Sai baban ya kira na a waya, to abin da yake faruwa ka saki yarinya, don haka kawai ka dawo mata da shauran kayan da ka ɗebe mata ko kuma mu maka ka a kotu. Sai na ce to shikenan aya in ji babanta.
In ji su?
Sai na ce to a yi haƙuri. Ina fice a wallahi ba abin da na taɓa.
Kuma ka siyar ɗin?
Kawai shikenan sai na ce to ba matsala. Sai na tafi ofishin Hisba direct.
Mm.
Ina zuwa sai na gaya Hisba cewa to kunji kunji kunji, suka ce in ba da namba wayarsa. Ina ba da namba wayarsa aka kira shi. Ana kiransa sai ya zo. Sai aka ce ya taho shi da ita. Suka taho, na ce suka ce to yanzu me yake faruwa? Ya gaya musu abin da yake faruwa, shi ma ya faɗa. Sai suka ce to yanzu mu bari sai rana, mu bari mako ɗaya mu dawo. Sai na ce to shikenan.
Mm.
Muka dawo a tare sai suka ce to ke ki faɗa abin da tsakaninki da Allah, nan aka zo gaskiya da gaskiya ake.
Mm.
Faɗi tsakaninki da Allah da gaske ne kina da ƙwararan hujjoji cewa wane ne ya ɗaukan miki kayan lefe, kuma saki shi ya ga dama a karan kansa ya sake ki ko kuma ke kika nemi saki tsakaninki da Allah?
Mm. Mm.
Ta ce gaskiya ita ta nemi saki. Abu na ɗaya kenan. Na biyu kuma kaya gaskiya ita dai kawai ta ga kayan ta baya na, shine ta ce wai ni ne tun ni da ita ne a ɗakin.
Mm.
To yanzu kina da hujjar cewa ni ne shi ne ya ɗaukan miki? Ta ce ita dai gaskiya kaya dai ta ga babu.
Mm.
To sai suka ce to yanzu abin da za a yi, ke yanzu ki ba shi haƙuri.
Mm. A Hizba kenan.
Eh, ita ce to na yi haƙuri. Ni kuma gaskiya a lokacin sai nuna musu cewa fa ni fa gaskiya ba zan haƙura ba.
Na gane.
Yauwa, kawai mu tafi kotu.
To.
To kawai suka ce to kai yanzu wannan ba wakilanka ba ne, tunda na zo da waliyai su ma sun zo da ta zo da iyayenta. To sai suka ce to tunda kai yanzu ba za ka iya yanke hukunci ba tun daga magabatanka. Amma magana da ka ce sai kun je kotu gaskiya bai kamata ba.
Mm.
Sai na ce to shikenan, na yi laifi a yi afuwa. Don haka kawai shikenan ni ma na bar wa Allah kawai, ko kuma na yafe mata tunda ita ma ta yafe mana. Na ce to shikenan. Haka aka dawo bayan an yi saki na biyu. Ai ko ana yin sati sai na ji ba zan iya haƙura ba.
Ta.
Ita ma kuma kafin wannan satin tana ta bin hanyoyin da za mu haɗu.
Mm.
To ina wurin aiki ma ita ma ina tunaninta. To kawai dai sai na yanke hukunci tun da yau saki ɗaya a dama.
Mm.
Kawai sai na fara leƙa layinsu. Ina zuwa sai na sa aka yi min sallama da ita, sai ta ce aka ce ma bata nan sun tafi unguwa. Sai na ta jira tana dawowa, sai na zo na tadda a dawowarsu ina ƙofar gidan.
Mm.
Irin shigar da ta yi, irin ma wai wata irin shiga ta yi mara kyau. Irin ma kin ga kawai ita ta riga ta irin ko kasa irin ma ita kawai ko ita ma tunda aure ma tunda ya kai saki biyu kawai ai wataƙila bari ta samu wani ma.
To. Eh, eh. Na gane an fara hada-hada.
To yauwa irin wannan. To kawai sai na ce mata ta tsaya da ƴata a hannu ma, yarinyar tana ta kuka, na karɓe ta, ta kuma ta ƙi tsaya. Na ce dan Allah ki yi haƙuri ki tsaya. Ta ce ita wallahi ai ba wani tsayawa da ta, ai na gama wulaƙanta ta.
To.
Shikenan akwai ƙanwata tana zance da wani abokina a ƙofar gidansu, tunda shi ma ƴar gidan zai aura.
Mm. Mm.
Sai na je na same mu gaisa, sai na ce da Allah wance ɗan kira mun wance tunda ta shiga gida lokacin. Kawai abokin na sai ya kada baki ya ce wai kar ta je, ba na aika wani yaro ba.
To.
Shine na ce to ba matsala, na koma gefe. Suka fito suna ɗan mun rashin kunya haka dai kawai na tafi. To haka dai aka yi ta bugawa, daga baya iyayena na je na gaya musu suka ce to na haƙura. To yarinyar ana nan ana nan sai muka sasanta, na koma Hizba. Na ce gaskiya ina son matata. Yayin Hizba suka ce to dama ai ku kuke ganganci kuke saurin saki. Daman duk wanda yake aure Allah ya rufa masa asiri, ai bai kamata a ce in dai ka saba zama da aure to ba zai yiwu ka zauna babu aure ba. Sai na ce haka ne, to za mu kira babanta mu san yanda za a yi. Aka kirawo shi, to malam wane wane fa ya zauna ya ga cewa rayuwa fa dole Sai da mace ko kuma sai da wannan yarinya, tunda Allah ya ba su yarinya kuma gashi an fara tara zuri'a ko an fara samun zuri'a, to ya kamata a yi haƙuri. Ya gane kuskurensa. Sai suka ce to shikenan, yana da damar da zai zo a kowane lokaci ya tafi da matarsa. To suna zuwa ya ta yadda muka dawo. An ci gaba da zama, kawai rigima ta zama ta ma fita baya. Me abin da ya fi na baya? Saboda duk lokacin da na shigo ba kwanciyar hankali, sai rigingimu, sai ta kawai in sake ta. Ai da shawara saki ɗaya kawai na ƙara shi mata ita, kawai ta yi ta tafiyar ta ma. Sai na ce mata wallahi ni ba zan sake ki ba. To wallahi tallahi ai eh, bayan an dawo, ai ko za a yi damba kwa.
Bayan an dawo
Mata na kira sai kun yi tawakkali, koyin annabinmu ku ɗauki tawassuli, ku guje mahaɗari baɗini da zahiri.
Dambe.
Eh, na ce ko da wa za a yi? Ta ce da wanda ya so.
Taɓi ne.
Na ce da ta ce da wanda ya so. Na ce to shikenan, Allah ya baki haƙuri. Kawai sai ban fita ba, tunda na san na fita tana bi na. Kawai na samu gona kwanta. Kawai ina kwanta ta wani ihu ta faɗo kaina.
To.
Ta shaƙe mun wuya, na ƙwace haka. Sai akwai wata mata dama. Tun daman canja layin ma nayi, afwan, na bar unguwar na koma wata sabuwar unguwa, na kama mana haya. Kafin ma na gama biyan kuɗin haya, ita ta nemo 10,000 ta ce wai ba shi in cika, ita wallahi ta gaji da zaman gida. To bayan an dawo kwana 3 da dawowar mu fa, ta shaƙen wuyan nan, wai wallahi sai na sake ta. Sakamakon abin da ya faru, na dawo daga aiki sai na ganta tana suna tsaye da wasu mata a ƙofar gida da ɗan galgala haka a jikinta ƙarami. To ina hango ta sai raina ya ɓaci, sai na koma. Da yamma ta yi sai na dawo. To ina dawowa wannan abin ne ya ɓata mata rai wai. Ita in dai ta yi laifi to ba ta bari ma a mata nasiha ba, za ma ta ba da fuska ba.
Ta haɗe rai.
Eh, ita ce wai mai gaskiya. To wannan dalilin ne yasa da daddare na dawo. Ai
Kuma ta ganka wancan towar da kai?
Ta ganni. Ai ni ba akuya bace ba da zaka kawo min abinci ka dinga tara min shi ba za ka kula ni ba. Wani na ce to wace iriyar kula kike so? Ai daman na ji labarin aure kake so kai, ni wallahi ba wata tsinanniya ko shegiya da zan zauna da ita.
To.
Kawai ni ka saken malam. To sai a zuciyata nake tunanin wannan da take kula tsofaffin samarin nata da suke kula kulan nan na baya, tunda akwai wanda na tambaya unguwarsu ya ce gaskiya tana yawan kule kule, kuma babar ta gaskiya ana yawan samun matsala a gidansu ita, dan ita ma uwar at least ta yi aure ya kai 5.
A a a a.
To kuma kaga yanayin abun sau tari kuma in naje gidan wani lokacin sai kiga da ita da uwar suna dariya, kuma ba wasu masu hali bane.
Dariya
Eh, nake ko alamun ni ake wa dariya, to wani aibu ne da ni, ko kuma na ga wadata ma na fi su, dan cikin gidansu ƙasa ce ma, ba ma siminti ne a cikin gidan ba. Kuma kowa yayinta da suka aure kowa ɗaki da ɗaya yake da shi ma, kuma ga tarin 'ya'ya, wani 'ya'ya 8, wani 7.
Wai
Amma a haka kin ga ko ai ba za a ce wai kai kuma gidanka ko ina da tiles. Kuma ana ci ana sha, sutura ga ta nan ko kullum yi ake yi, jijji lokacin da Allah ka ana yi. To kuma me zai wannan? To haka dai aka dinga bugawa. A ƙarshe kawai sai na ce ni dai wance tunda kin gaji da zama da ni, kawai shikenan yanzu ki je ki samu waliyanki ki gaya musu cewa kin nemi saki a gurina, su kuma za su kira ni a gaban su.
Bayan an yi wannan shashshakewar da ta maka?
Eh, ta sake ni.
Da ta sake ka, amma a gida ka zauna ko waje?
A gidan na zauna, da gidan na zauna sai wata tsohuwa ta shigo, tunda ita ma tana jin mu da daddare ne ai.
Na'am.
Tunda duk yawancin abin da daddare yake faruwa, tunda da rana me za ka zauna a gida kai? To tsohuwar nan tana shigowa na ce to yauwa baba, kwanan mu fa 3 a unguwar fa. Na ce baba, yarinyar nan kin ta ce ya shiru, na ji abin da take faɗa, ai katangan mu ɗaya da kai. Na ce na ji, ta ce ta ji. Na ce to baba kin ji fa tana cewa eh shiru, ke ba a ce miji ya saki, in aka sake ke za ki shiga wahala. Tunda bai da laifi bayan Allah nan, a yanda dai na ji maganganun ku. To yanzu yi kawai ni ba ruwa na a saken kawai. A lokacin fa ana yayyafi, an fara yayyafi, kawai na fita waje. Na ce to zan je in siyo maganin sauro. Ta ce a'a dawo ka zauna dai. Sai mun ji tsohuwar kenan, dawo kai haƙuri ka zauna a gidanka. To ina fita kawai ta tura tsohuwar nan ta fito ta biyo ni ta yadda yarinya a cikin ruwa.
Ruwa kuma?
Eh, ruwa haka, irin ruwa na da yake ɗan taruwa unguwa.
To.
A irin ba wai tana sane ta yadda ita ba. Irin kawai irin a fusacen nan.
Na gane.
Zanin ya kwance, yarinya ta faɗi, ta kama ni da kokawa, wallahi sai ka saken. Wallahi aka buga aka buga, kawai na ce ki je na sake ki. Ai ko ta kama rigata ta ƙara yaga ta the same yanda ta mun a baya.
Ta yaga da kace?
Eh, ta yaga rigar har ƙasa.
Idanu ba suna kwalla, zuciya tana ta hawaye, bakin ne yake magana, labarin na tafa mai saurare.
Wallahi aka kama ta kama kokowa da ni daga ba.
A bayan an yi sakin?
Eh, eh, ta dinga kokawa da ni, mutane suka taru. Ai wallahi.
To ke da kika ce a sauƙe miki kuma an sauƙe ta kuma.
Eh, sai wasu suka ce me ya faru? Sai na ce gashi abin da ya faru. Sai suka ce sai wasu a ƙofar gidan, dama ƙofar gidan wasu mutane masu markaɗe, suka ce sun ji abin da yake faruwa.
Mm. Mm.
To kawai na yi haƙuri, kawai mace dan ta ce a sake ta ai ba a sake ta. Sai mijin ya ce ce baki da hankali, yake gaya wa matar, baki ga abin da take yi masa ba? Ai hakan da yi shine daidai, tunda saki ba abu ne mai kyau ba, amma ba abu ne wanda ake so a yinga yin shi ba. To amma yanda take yin abun kin san kawai akwai ƙiyayya a ciki ko kuma akwai rashin tarbiyya. Hakan da ya shi kenan, kawai ta je ta samu wani ɗin. To a haka dai aka yi ta buga, na dawo gida. A ranar na ji daɗi sosai da na sakin nan na ƙarshe saboda masifar ta kai masifa.
Ta. To masu sauraro, yanzu nan dai shine ƙarshen labarin ka.
Eh, shine bayan haka yanzu kuma bayan an riga aure ya ƙare, tunda saki uku ne kuma a musulunci ai abu ya riga ya je ƙarshe.
Mm. Mm. Mm.
To yanzu bayan haka, bayan irin wata 1 zuwa 2, ina zuwa hukuma ina kai musu kuɗin shayarwa da shauransu.
Mm. Mm.
To daga nan dai sai nake ganin duk dai yanda nake ce muku irin tumemiyan nan ce.
Mm.
To yanzu wallahi in ka ganta za ka tausaya mata. Ta koma ko rabi na bata kai ba.
Tara.
To bayan haka yanzu kullum waya kira na take kaza wane ne wai, duk da fa ta san saki uku ne, ni ma na sani, kowa ya sani, amma wai tunda ita ta ce in sake ta, ai ta ji malamai suna cewa ai za a iya dawowa.
Subhana. Mm. To.
Ai saki tunda tilasta ma aka yi wai za ka iya dawowa, ka ce ai tunda din dai aka tilasta ma miji ya saki to sakin wai bai yi ba.
Mm.
Wai ta yanzu zan yi haƙuri ma in je in zauna dai. To ita ta yi gaggawa ta yi aure ta maza ta, saboda ita wallahi ta rantse da Allah ita ba za ta iya zama da kowane ɗa namiji ba sai ni.
In ba kai.
Eh, saboda yanayin rayuwa da waye, dan Allah ya rufa mata asiri waye kaza kaza.
Mm.
To a kullum dai bata kira ni ba, ta kira ni sau biyar sau shida haka kullum. Ni kuma gaskiya tsakanin da Allah ta fita daga raina domin ni gaskiya.
Mm. Mm. To amma yanzu kai zaka zaman jiran nata koya.
A'a, gaskiya ai tunda kuma yanzu ai addu'a ai ƙarshe ce.
Haka ne.
Addu'a da nake ta yi Allah ya taimake ni kuma duk wannan abun sun fara ma fita daga raina kuma.
Mm. Mm. Ai.
Bayan wannan kuma abin da ni yake ɗan tayar min da hankali shine wani lokacin takan iya cewa wai a ina za mu haɗu?
Mm.
Sai na ce mata to ai a ina za mu haɗu kuma, ai sai dai mu haɗu a hukuma in baki kuɗin shayarwar nan da shauransu.
Mm.
Ta ce ai ita fa yanzu wani mijinta ne kawai.
Mm.
Ina ce to yanzu kamar yaya kina tunanin duk wani abu da ya faru mu'amalar zamantakewa za mu iya yi? Ta ce eh mana, ai wai har yanzu ni mijinta ne. To wannan abun ne ni gaskiya bana so gaskiya.
To. To kai kun taɓa haɗuwa?
A ina za mu haɗu? Sai dai mu haɗu a hukuma dai a gaisa dai. Ai wannan kuma daga baya suka ce in dinga zuwa gidansu ma ina ba da kuɗin ko shayarwar.
Mm.
Na ce a'a, kawai zan dinga zuwa hukuma saboda wata rana za ta iya cewa ban bayar ba.
Mm. To, masu sauraro, kun ji labarin ƙarshen labarin sa kenan. Allah ka rufa mana asiri ka sa mu dace. Sai kuma mun ƙara haɗewa da ku a shiri na gaba. Muna godiya.